Ya ku ‘yan uwa musulmi, yana daga mafi girman abin da bawa zai yi ya zama ya samu kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ya zama yana kula da maraya. An ambaci maraya a cikin Alƙur'ani wurare da yawa. Allah ya yabi waɗansu bayinsa wa'inda ya ma tukuici da aljanna sakamakon suna ciyar da marayu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yana cewa da ni, wato manzon Allah ya ce da shi da wanda yake kula da maraya a cikin aljanna kamar haka suke. Manzon Allah ya nuni da as-sabbaba, wannan shine sabbaba, da alwusta, wannan shine alwusta. Sai manzon Allah ya nuna ya ce haka muke da ni da wanda yake kula da maraya a cikin aljanna. Me wannan hadisi yake nuna maka? Ba wai zai shiga aljanna ba ne ko ba zai shiga ba, a'a, mai kula da maraya, mai taimaka masa, dan aljanna ne. A aljanna ce manzon Allah yake cewa ga matsayinsa, yana kusa da ni kamar haka, in ji manzon Allah. Wannan tarayya da manzon Allah a cikin aljanna, akwai wani matsayi da ya kai wannan matsayin? Babu shakka wannan matsayi ne mai girman gaske. Yana tabbata ga mutanen ƙwarai waɗanda suke bin umarnin Allah da manzansa, waɗanda suke taimakon marayu, suke tausaya masu. Babu shakka zukatansu suna da taushi, domin suna jawo marayun nan su daɗaɗa masu kamar yadda suke daɗaɗa ma 'ya'yan da suka haifa a cikinsu, ko ma fiye da haka. Wata rana wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce, "Manzon Allah, zuciyata tana ta bushe." Wato yana ganin bai da tausayi, yana jin bai da ragowa. Ya kawo ƙara wajen manzon Allah a taimaka mishi da abin da zai sa ya zama zuciyar shi ta koma ɗanya ba busassa ba. Kun san me wannan yake nufi? Idan zuciyarka ta zama busassa, baka tausayin mai rauni, wannan ya nuna kai ɗan wuta ne. Domin Yahudawa waɗanda Allah ya tabbatar da 'yan wuta ne, sun zama 'yan wuta ne saboda bushewar zuciya. Da haka duk wanda zuciyar shi take da bushewa, aka ce ga wani abu da za a yi na alkhairi amma ya ji haba, ba sai na yi ba, ba zan ba, ko kuma an ƙi, wannan alama ce ta cewa ba ɗan aljanna ba ne. Allah ya tsare mu. Haka wannan sahabi ya ga zuciyarsa tana irin wannan, ya zo ya samu manzon Allah ya ce, "Manzon Allah, ina da matsala a zuciyata." Kun san ansar da manzon Allah ya bashi? Sai manzon Allah ya ce masa, "Kana so zuciyarka ta yi taushi? Bayan ta yi taushi kuma kana so duk bukatunka Allah ya biya maka su?" Yanzu manzon Allah ya ƙara mashi da abu, shi so yake zuciyar shi ta yi taushi. Sai manzon Allah ya ce, "To bayan ta yi taushi kuma, abin da zan gaya maka, in ka yi shi, duk bukatunka Allah zai biya maka." Mutumin nan sai ya ce, "Manzon Allah, ina son wannan." Sai manzon Allah ya ce masa, "Ka ga maraya, ka tausaya mashi, ka tausaya wa maraya, ka shafa kan shi ya riƙa jin kamar babansa ne, ka ciyar da shi daga abincinka. In ka yi haka, zuciyarka za ta yi taushi kuma buƙatunka za su biya." Ya ku bayan Allah, ku tausaya wa marayu, domin wannan yana daga cikin manyan ayyuka, kyawawan ɗabi'u wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da su. Kamar yadda Allah ya umarni a ji tausayin maraya, a taimaka masa, Allah kuma ya yi hani, ya tsawatar ga duk wanda ya zalunce su. Ga aya ɗaya za mu karanta daga ciki, wanda Allah ya yi bayanin cewa duk wanda yake cin dukiyan maraya bisa zalunci, to ko me ya ci, wuta ce yake ɗauka yana ci. Wato in ya ci wannan abin ba zai ji daɗin shi ba, kuma a matsayin wuta ne, sai an mushi azaba da kowace ƙwandala ya taɓa ta maraya. Muna da tsananin buƙatuwa akan mu zama masu tausayi, masu tausayawa marayu. Muna da tsananin buƙatuwa akan kada mu riƙa taɓa dukiyan marayu. Muna da tsananin buƙatuwa akan mu ci gaba da kula da su, domin da wannan sai Allah ya shigar da mu aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu daga cikin masu tausayin marayu, kuma Allah ya sa mu zama 'yan aljanna. Ƙarƙashin wannan, ya ku bayin Allah, muna sane da irin abin da ake gudanarwa na wa'innan marayu a wannan gari mai albarka, kamar yadda mataimakin shugaba na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, Sheikh Umar Shu'aib, da ya gama karatu a yanzu, ya sanar da waɗansu bayanai.
Wannan ya zama mana wajibi mu yi kira ga kawunanmu, domin wa'innan alkhairan bai kamata muna bari suna wuce mu ba. Gashi wasu mutane an faɗi alkhairan da suka yi. To wannan alkhairan ya shafi wasu mutane ne tsiraru ko dukkanmu? Babu shakka dukkanmu ne, domin dukkanmu muna son aljanna. Mu duba ita wannan makaranta, an samar da makaranta, aka ɗauki marayu, yanzu haka ana da marayu guda 54 da ake karantar da su, kuma ba za a amshi ko kwabo a hannunsu ba, har yunifom kyauta za a yi musu. Wannan duka wannan ƙungiya take ta wannan aikin. Kafin a samar da makarantar, an yi ƙoƙari an kafa kwamiti, wanda aka fara samu kuma ya fara taimakawa shine wanda ya rasu a cikin wannan satin da muke fita, Alhaji Adamu Mai Fulawa, Allah ya masa rahama. Kun ga alkhairi, a sanda alkhairin zai fito a ƙara faɗi a nan, kuma a wannan satin Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma wannan abin da ya yi, duk abin da za a yi yana da lada. Kuma wannan ajalin da ya cin masa zai cin mani, zai cin maka, zai cin ma kowa, kuma aikin da mutum ya yi shine zai bi shi. A sanda aka nemi wannan gudunmawar, a lokacin ya ce ba shi da halin da zai sai gida, amma ga naira 400,000 ya bayar, wanda a lokacin yanzu in za a lissafa ta, ta haura miliyoyi. Sannan ƙungiya ta kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin Alhaji Kamilu Malan Mai Fulawa, shi ma aka ce a nemi yadda za a samar da wannan gida. Ya sami hamshakin mai kuɗi kuma mai taimakawa a garin nan, Alhaji Babangida Jargaba, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi kuma Alhaji Babangida ya tara 'ya'yansa ya ce, to ga wani alkhairi, ba ni kaɗai zan riƙa yi ba, kuma ku zo a yi da ku. Aka samu gida za a siye shi a naira miliyan 7. To ana da 400,000, saura nawa a miliyan 7? Alhaji Babangida Jargaba ya ce, to kai Alhaji Kamilu, kai me za ka bayar? Alhaji Kamilu ya ce, ni a matsayina na ɗan ƙarami zan ba da naira miliyan 2. Haka ya fidda miliyan 2 ya bayar, yana shugabancin kwamiti, kuma ya ɗauki miliyan 2 ya bayar don a yi wannan aiki. Alhaji Babangida Jargaba ya ce, to ragowar da ni da 'ya'yana mun ɗauke. Haka aka sayi wannan gida. Aka samu wasu bayin Allah, ba riƙe sunansu ba a nan, kuma aka taimaka aka gyara wurin, kuma an ɗauki ɗalibai, yanzu haka ana karatu. Wa'innan ɗaliban ba mu iya ɗaukar dukkanin marayu kamar yadda kuka sani, amma an yi ƙoƙari wajen kwatanta adalci na a tsinto daga nan, a tsinto daga can, kowace ward tamu aka ƙoƙari aka tsinto wasu daga cikin marayu don a koyar da su karatu kyauta. Kuma ana fatan karatun nan tun daga primary, in makaranta za ta iya zama jami'a, har jami'a kyauta za su yi karatu insha Allah. Alhaji Ubale Shehu shi ya ɗauki nauyin ƙoƙarin gyara wannan gida da kuma sauran abubuwa da aka yi na kula da yadda za a yi wannan wato karatun da kujeru da makamantansu. Wa'innan alkhairai muna faɗi ne muna kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah yakan tara sahabbai a masallaci, domin shi masallaci wuri ne na al'ummar musulmi. Ina za ka iya samun musulmai su zauna a wuri guda in ba wurin ibadarsu ba? Ya ce a taimaka, kuma duk wanda ya taimaka Annabi ya yi mishi addu'a. Don haka wannan muna koyi da manzon Allah ne, kuma muna ƙarfafan masu yi, sai dai muna musu wasiya su ci gaba da yi don Allah. Amma faɗin da muke yi ba muna faɗi ba ne don mu sage musu gwiwa su ji kamar suna yi don a faɗa. A'a, muna faɗi ne saboda sun yi alkhairi. Ba mu so mu faɗi sharri, alheri muke so mu faɗa. Sharri sai in ya zama dole, amma alkhairi muke so mu faɗa. Idan aka faɗi alherin wani, wani zai ce shi me yake yi, bari shi ma ya kwatanta. Domin aljannan nan na tabbata ba mutum ɗaya ke neman ta ba. Wannan bayin Allah haka aka samar da wannan makaranta. An fara gudanar da wannan makaranta kamar yadda muka ji, akwai malamai da aka ɗauka suna karantarwa, kuma ana biyan su a wata naira 155,000. Wa'innan malaman da aka ɗauka suna wannan aikin, san samu a biya su fiye da haka, amma su ma suka ba da gudunmawa ta wa'innan marayu, wanda a shekara ana biyan albashin da ya kai 1,860,000. Wannan fa wanda aka fara ɗauka ne, kuma duk shekara ake so a ci gaba da ɗauka, kuma duk kyauta ake so a yi karatun nan, kuma marayun nan namu ne.
Idan a yau kana raye, kana da tabbacin gobe? Wa'inda 'ya'yansu suke cikin makarantu a yanzu, inda za a tayar da su daga cikin kaburburansu a tambaye su, kun san za ku mutu a lokacin, za su ce ba sani ba. Da haka in aka ce maraya, ana nufin 'ya'yana da 'ya'yanka, ba ana nufin wa'inda iyayensu suka mutu ba a yanzu, saboda muwa dukkan mutuwa zami. Da haka wannan gatan dole ne musulmai mu zo mu yi tsayuwar daka, mu tabbatar da mun sanya tsari mai kyau. Na daga cikin tsarin, kamar yadda aka sanar, akwai unguwar Musa, wanda a wannan satin shi ma sun kasance su 'yan kwamitin suna ƙoƙari su yi noma daga cikin abin da aka samu a taimakawa marayun unguwar. Ana nan shekarar da ta wuce suka nemi gonar, sai aka rasa. To daga cikin mawadata da suke taimakawa a unguwar, Alhaji Abdullahi Gambo, shi kuma sai ya ce a'a, to tun da haka ne, yana da wata gona, kuma kun san matsayin gona jama'a, gona ce mai albarka, ba ta da girma sosai amma tana da albarka. Sai ya ce to shi ma yana son alkhairi mai yawa, da haka ita wannan mai albarkan da yake so ita zai bayar. Kuma ya bayar fi sabilillahi, kuma ya zo ya same mu a ƙungiya, aka rubuta takarda, ya ce ta fita a hannunsa, ba su daga cikin kayan gadansa. Matashi ne, in kana ƙirga masu kuɗi ba za ka ƙirga da shi ba. To wannan gonar, abinda muka yi tunani, ya zama wajibi mu samar da katafariyar gona, domin a cikin gona, a cikin noma akwai arziki. A samar da wata katafariyar gona wadda za a riƙa noma ta duk shekara, tana taimakawa marayun da muke da su. Wannan kuma gonar, mutum ɗaya daga cikinku zai iya ba mu, in Allah ya so, abin da mutane dubbai za su ci. Da haka muna sauraron waɗanda Allah ya hore mawa da shugabanninmu, musamman wannan kiran mun fi kira ga waɗanda suke shugabanni, jagororinmu, waɗanda Allah ya buɗa musu kuma suna da hanyar da za su nemo mana a wajen manya. Muna nan muna jira nan da kafin ƙarshen Ramadan mu ji albishir mai kyau. Kuma da zaran muka samu wani albishir mai kyau, za mu sake dawowa mu ƙara murna da wannan albishir ɗin in Allah ya so. Da haka duk wanda suke kusa da waɗanda suke shugabanninmu, to ga aikin da ke gaba. Wannan aiki ne na yi ma kai, kuma aiki ne na wajibinmu, domin marayun nan in muka ƙyale su, su za su girma ba su da karatu, su girma ba su da tarbiyya, kuma su zama su ne za a yi ta samun matsala da su a cikin al'umma. Da haka muna sauraron wannan. Amma da ni da ku masu saurare, wajibi ne yanzu tun da alkhairi ya zo mu fara shi a nan. Kowannen mu a nan wurin yanzu, ina 'yan agaji? 'Yan agaji a tashi don Allah jama'a, wannan aiki zami babban aiki, saboda bai kamata wannan al'amari ya tsaya ba. Kowa ya duba aljihun shi, abinda Allah ya bashi a zuba a yanzu, kuma kahin mu tashi masallacin nan muna so a haɗa kuɗin a sanar da al'umma mai aka samu. Don Allah kowa ya fitar, ni ma a fara da ni nan. Abi dan agaji ɗaya ne? Kada a duba mai ka fito da shi, duk abin da ka sa hannu ka ɗauko ka bayar, sai dai in ka ji ƙarama ce ka canza ka same da babba. A yi wannan aikin jama'a, aiki ne namu. Wallahi da mamata za su taso su ga irin abin da ake yi na kyautata ma 'ya'yansu, wallahi za su ce dama tuntuni suka mutu saboda jin daɗi. Kuma 'ya'yan nan da za a taimaka mawa, kamar yadda na faɗa, 'ya'yanmu ne mu duka. Don haka jama'a, ka bayar, Allah zai baka. Hanyoyin alkhairi suna da yawa, ko ina na alkhairi ka yi, kar ka ce na yi wannan, ko ina, kowace ƙofa ta alkhairi ka shige ta. Muna neman rahama Ubangiji, Allah ya sada mu da ita. Bayan haka, ya ku bayin Allah, muna fuskantar goma ta ƙarshe na wannan wata, na watan Ramadan, wannan wata mai albarka, wanda wannan watan goma na ƙarshe ɗinnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana dagewa da ibada a cikin wa'innan kwanakin guda 10 fiye da kwanaki 20 na farko. A cikin kwanaki 20 na farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana raya dareransu dukansu, amma ba duka daren yake rayawa ba, yakan yi bacci ya tashi ya ibada. Amma da zaran aka ce goma ta ƙarshe ta zo, To gaba ɗaya daren manzon Allah raya shi yake. Kuma abin da ke ƙara nuna wannan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tada matan shi, yana tada iyalansa, ya ce ku tashi, wannan abin ba abin kyalewa ba ne, kowace ta tashi a yi ibada. Haka ake tashi a yi wannan, har ta kai ga matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bayan fahimtar da suka yi na wannan ibada, aka samu ma ɗaiɗaikunsu suka ware kamar ɗaki haka a cikin masallatai, suka yi itikafi kamar yadda Annabi yake itikafi. Kuma bayan na'am, ‘yan agaji sun yi kaɗan, ‘yan agaji su shigo daga ciki. Bayan Allah suna so su taimaka, babu ‘yan agajin da za su ba, a shigo daga ciki. Jama'a ku yi haƙuri, wannan aikin namu ne, aiki ne wanda ya zama wajibi mu yi shi. A cikin wa'innan kwanakin guda 10 na ƙarshen nan, matan Annabi suna itikafi, kuma har bayan rasuwan manzon Allah, matan manzon Allah sun ci gaba da itikafi. Shi yasa har yanzu a duk inda aka fahimci shari'a zaka iske maza da mata ana itikafi. Sai dai su mata ba za su yi itikafi ba sai da izinin mazajensu, sai da kuma amincewa daga matsala a inda za su yi itikafi. Saboda alheri laifi ne ka hana matakka alheri matuƙar an kauce ma sharri, amma ba wajibi ba ne. In tana so ta yi, ka ba ta iko, to baka saba ma shari'a ba. Domin matan da suka fi kowane mata a duniya, kai ma namijin sun fi ka, iyayenka ne, har bayan rasuwar manzon Allah suna itikafi. Illa iyaka a yi ƙoƙari a samu aminci a inda ake itikafin nan, saboda wa'innan lokutan in suka wuce, yaushe za ka ƙara samun su? Sai mai rayuwa, sai kuma baɗi. Baɗin nan kuma ta Allah ce, yanzu ta Allah ce, an jima tashi ce, gobe tashi ce, balle baɗi. Da haka ya ku bayin Allah, a duk sanda muka ji alkhairai, don Allah kada mu yi wasa da su, mu yi bakin yin mu. Daga cikin abin da ya ƙara faranta rai ga abin da ya shafi al'amarin marayu, mun sani akwai Alhaji Abdullahi Albasu, wanda ya shahara shekaru da dama ana kiran shi uban marayu, saboda irin maƙudan kuɗaɗen da yake warewa a irin wannan wata don a taimake su. Ko a wannan shekarar, in ban kuskure ba, ya ware kuɗi da suka kai miliyan 117. Miliyan 117 don marayu kawai. Alhaji Babangida, wanda shi ya koya musu wannan alkhairin, shi yana faɗaɗawa, ya yi a nan, ya yi a nan, amma duk da haka su ma marayun ya ware masu miliyan 20. Wannan fa wanda muka iya faɗi kenan, kamar yadda na sha faɗi, wallahi a cikin al'ummarmu akwai bayin Allah wanda ma ƙila suna yin aiki fiye da wanda muka sani. Da haka kiranmu shine wanda muka iya sani muka faɗa, wannan mun faɗa ne saboda bai kamata mu ɓoye alkhairi ba. Wanda ba mu iya sani ba, su sani suna yi ne don Allah, su ci gaba da yi, wallahi Allah ya sani. Allah baya tozarta aikin mai aiki. Kuma wa'innan ayyuka da ake yi su ne za mu girba a ranar lahira. Kowannen mu ya duba akwai wani na kusa da shi a wannan masallacin a bara, za ka iya tunawa wanda ka rasa. Za ka iya tunawa, gashi yanzu muna bayanin Alhaji Adamu Mai Fulawa, Allah ya mashi rahama, cikin satin nan. Ga waɗansu da kake iya tunawa da wanda baka iya tunawa. To hanyar da suka zo duniya ta ita ka zo, haka yadda za su bar duniya haka za ka barta. Gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Kuma daga sanda aka ce mutum ya yi wafati ya bar duniya, ba shi da komi, ba shi da komi sai abin da ya aikata. Duk abin da ka tara za ka tafi da shi lahira ne? A'a, kana barin duniya shikenan, shi ma ya barka. ‘Ya'yanka da matanka sun barka, ba abin da ya rage maka sai ayyukanka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, al'umman musulmi da kuke ta taimakawa tun daga farkon wannan wata, tun makafin wannan wata, Allah ya saka muku da alkhairi. Kowa abin da ya bayar, ko ba mu mushi addu'a ba, alƙawari ne na Allah. Allah ya yi alƙawarin duk wanda ya bayar da dukiyarsa fi sabilillah, Allah ya yi alƙawarin zai ninninka masa. Da haka a duk sanda kake yin ibada ta sadaka, ka riƙa yi don Allah, ka riƙa nema a wurin Allah.
Duk wanda yake bayarwa don ya gwada Allah, ya ga wai Allah zai ninninka masa, to Allah ba zai masa ba. Ba a gwada Allah, imani ake yi. Ka yi imani ka bayar, kuma wallahi alkawarin Allah gaskiya ne. Da yawa alkhairai suna zuwa maka ka rasa ta ina ne, ka ma mance alherin da kai, amma wani alheri da ka taɓa yi a baya sai ka ga wani alheri ya zo maka. Da yawa wata matsala tana zuwa maka, ka mance me ya kawo matsalai, wani sharri ne ka yi a baya ya dawo maka. Da haka ya zama alherin kake yi, ko ka gan shi a yanzu ko ka gan shi a nan gaba. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ninninka muku. Kuma da Allah waɗanda suke manyan masu kuɗaɗe kamar yadda suka ji sanar wannan, ta yiwu suna a wannan masallaci ko wakilansu suna a wannan masallaci, amma ba su zo da manya-manyan kuɗin ba. Muna jira a wannan satin, domin sati mai zuwa mu ƙara yin albishir ga al'ummarmu cewa alkhairan nan fa sun ƙara faɗaɗa, kuma mu ƙara addu'a ko albarkacin irin wa'innan alkhairan Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya. Albarkacin wa'innan alkhairai ya zama muna son junanmu. Albarkacin wa'innan alkhairai ya zama duk wata fitina Allah yana kauda mana ita. Irin wannan shi muke fata, kuma Allah ya ƙara mana albarka a wannan gari. Allah ya zaunar da mu lafiya, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mamatan mu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Kamar yadda muka faɗa cewa za a yi ƙoƙari a ƙirga kuɗaɗen, amma kuma muna ina agogo yake? To ku yi haƙuri saboda lokacin sallah ba za su iya ƙirguwa ba a yanzu. In an gama, kafin a gama tashi masallaci za a sanar. In ba su samu sanarwa ba a yau, sati mai zuwa in Allah ya so za a gaya muku me aka tara. Kuma muna ƙara kira ga waɗanda suka ji zafin ba su zo da shi ba a yau, to sati mai zuwa su zo da shi. Ga wanda ya bayar, kada ya fasa, sati mai zuwa ma ya ƙara zuwa da shi. Domin wannan alkhairi, in kana alheri Allah yana ƙara baka. Yadda baka so Allah ya tsaye da baka, kai ma kada ka tsaye da badawa. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya shiryar da mu. Za mu yi sallah a yanzu insha Allah, da fatan Allah ya sa mu gama lafiya. Wa qumu ila salati yarhamukumullah.